Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ranar da su Momi suka kwana 3 da yamma, Ahmad, Mufida, matar Sadiq da Umaira autar suna gadin suna hira. Ahmad yana ta musu magana irin ta nigogi, irin ta 'yan ƙwaya. Suna ta dariya. Sadiq sama ya hango su ta window, kishin matarsa ya kama shi. Ya sauko tare da fitowa, haka ya dinga zaga garden ɗin yana ƙunci. Ya shiga ya fita ya dawo, haka yake ta yi. Mufida ce da ta fuskanci akwai wani abu ta ce, "Lafiya dai, baby?" Cike da bala'i ya ce, "Ba lafiya ba, ki taso ki kula da mijinki, kin zauna kina wata dariyar banza da wofi." Ahmad ya ce, "Ya za ka ɗauke ta muna hira?" "Hira muke yi, kai wani irin yaro ne wai?" Tsaki Sadiq ya ja ya fusgi hannun matarsa suka tafi. Juyawa ya suka ci gaba da hira da ƙanwarsa suna dariya abinsu. Wayar Humaira ya karɓa ya juya ya ce, "Irin wannan waya haka sister, idan kika haɗu da irin mu 'yan duniya, ai sai a tare ki a ƙwace miki ita." Dariya suka saki, yana ta dariya irin ta 'yan ƙwaya ya ce, "Sister, yanzu ma dan na san ki ne, ke ƙanwata ce, da su Gibson zan turo su zo su ƙwace wayan nan." Dariya suka sake yi. Yadda kika faɗa Humaira ya furta, "Wallahi ƙanwata kin fara girma, ina fatan dai kina lafiya, kuma ke kyakkyawa ce, ba laifi ki riƙa sa niqab, kar ki haɗu da irin su Brown abokina. Na rantse da Allah in kika haɗu da irin su kama ki za su yi su nemi ɓata ki. In ce dai ba kya kula samari, kar wani ya zo ya taɓa min ƙanwa. Na ga kin fara girma. Zan zo har Lagos na yi yaƙi in dai wani ya taɓa min ke, Umaira." Umaira dariya take har da riƙe ciki, ga kuma kunyar abin da ya ce, shi ko a jikinsa. Kwanan su Momi 5 suka fito cikin shirin tafiya, Ahmad yana bin sa baya yana ta murna za su tafi. Yanzu ma su bar shi ya sakata ya wala. Momi ta rungume ta ce, "Ka zama mutumin kirki ɗana, tunda ba za ka bi mu ba ka kula da kanka." Ya ce, "To Momi na." Sadiq ya ce, "Wannan ba wani shiryuwa da zai yi." Nan take Ahmad ya kansa da bala'i. Mafida ta zo ta ce, "Ya haƙuri, ƙyale shi yaya, kaji?" Ya ce, "Yawa matar mu, ki kula da kanki." Da sauri Sadiq ya janye matarsa a cike da kishi. Ahmad ya ce, "Wannan wani irin ɗan uwa ne haka?" Dadi ne ya kira direba, ya je ya kira direban su domin su wuce. Ahmad dama bai damu ba, ya ce tunda yana da kuɗin mashin ya ishe shi. Dadi ko ya ce, "Tunda ba za ka nutsu ba, ai motoci da kuɗi na duk karɓe su zan yi." Nan take ya kira direba ya ce a kawo mutane duk a kwashe motocin da ke gidan Ahmad. Ko a jikin Ahmad ya ce, "Ku je." Dadi ya ce, "Dole ma ko baka faɗa ba, kuɗi dai zan tura maka. Na saboda na kula da haƙƙin da yake kaina. Gida ma kai ta zama, amma ka sani ba gidanka ba ne, nawa ne." Mami ta ce, "Please Ahmad, ka daure, na san kana sallah, amma ba ka yi sai sanda ka ga dama. Ka gyara sallah, ita ce komai a wajen musulmi." Ahmad ya ce, "Shikenan Momi, zan gyara. Ki yarda da ni. Na fa san ka Ahmad, tun yaushe kake cewa za ka gyara, amma ka ki. Ki yarda mom, insha Allah ni ne fa Ahmad ɗinki. Sunana fa aka kalla aka yi Guaranty Trust Bank." Dariya suka yi har Dadi. "Yauwa am Dadi, kar ka manta na tura maka new account number ɗina. Ina buƙatar kuɗi. Kuɗi na wallahi sun yi low." Dadi ya ce, "Zan tura ai, ina sane, sakaran banza kawai." Ahmad yana ji suka shiga mota, gateman ya buɗe musu suka tafi. Ba su bar mota ko ɗaya a hannun Ahmad ba. Don haka suka sa aka kwashe su. Suna tafiya ya ɗauki waya tare da kiran abokansa su zo, iyayensa sun tafi. Sai murna suke yi yau za su zo gidan King. Mai gadi ya kalle shi kawai jinjina kai, amma ogansa yana da hali mai kyau, kawai matsalarsa shaye-shaye da rashin ibada sosai. Amna tana cikin wajen sai da abincinsu tana kai abinci wajen masu ci, sannan kuma suna hira da babbar ƙawarta Siyama, wacce aikinsu ɗaya, tare suka yi HND a Foli. Rashin samun aiki yasa suka nemi aiki a wannan sabon wajen sai da abincin da maman ƙawarsu Saratu ta buɗe, saboda talaucin da suke fama da shi. Siyama ta ce, "Ƙawata, ni ma fa Allah ya kusa ɗaga ni. Na manta ban faɗa miki ba. Na fa faɗa cikin kogin San Faisal kwanan nan ma nake so na bashi dama ya turo magabata.
Murmushi Amina ta yi ta ce, "Wow, amma na miki farin ciki ƙawata. Wadda ina ganin kamar kin yi gaggawa. Ya kamata ki bari ku fahimci juna sosai. Ko wata ɗaya fa da fara zuwa wajen ki bai yi ba. Kar ki je garin sauri da matsuwar aure a samu matsala fa." Siyama ce ta dakatar da Amna ta hanyar ɗaga mata hannu tare da ɓata rai. Ta ce, "Ni fa Amna ban gane miki ba. Ai sai ki sa na yi zargin ko ba kya ƙaunata ne, kina bakin ciki na samu miji, ke baki samu ba." Subhanallahi Siyama, Allah ya kiyaye. Kowane musulmi da irin tasa ƙaddara. Kuma kin san ai ba zan miki bakin ciki ba. Bare ke da kike ƙawata wacce muke kashewa mu rufe tare. Allah ya kiyaye min. Saboda haka dan Allah gobe a ɗaura aurenki da Faisal ma. Bai dame ni ba, bai kuma shafe ni ba, babu abin da zan tsinta a ciki. Idan wahala ce ma ke za ki sha ba ni ba. Mu dai kawai 'yan jaje ne. Siyama ta ce, ai ke dama ba kya ƙaunar aure, ba kya so ki, kuma ba kya ƙaunar wani yayi. Gaba kike da sunnan ma'aiki saboda ke kin ga baki da samari. Idan ma kin samu guduwa suke yi. Idan za ki haƙura ki auri kowa kika samu, ki haƙura. Yanzu an daina auren soyayya. Wa zai iya riƙe ka? Wanda zai iya riƙe ka kawai ake nema. Zaka ci zaka sha, in dai zaka ci zaka sha, ai shikenan, kana da kuma inda zaka kwanta. Faisal dakta ne, matarsa mutuwa ta wajen haihuwar fari. Yaro matashi ga kuɗi, me nake jira? Ai yanzu ba a jira, 'yan sakandare ma idan suka samu miji aure suke yi. Kiwa kanki faɗa, shekaru tafiya suke yi. Mu mata ne ko ba komai, kar mu tsufa babu aure mu zo lokacin haihuwar mu ya wuce. Amna ta ce, Allah ya baki haƙuri a yi aure lafiya. Mu muna nan daram za mu ci gaba da addu'a. Allah bai manta da mu ba, yana sane da mu. Siyama ta ce, ai a ci gaba da zama lafiya ana gantali. Wane gantali? Wane gantali muka yi kuma? In gantali ne ai tare muke yi, dan dai yanzu ke kin ce zaki yi aure? Zaki zo kina faɗa mini bakar magana?
Aikinsu suka ci gaba da yi suna hirar su kamar ba su ne suka yi faɗa ba. Dama sun saba su yi faɗa kuma su shirya. Washe gari bayan ta tafi wajen aiki sai ta iske Siyama bata ƙaraso ba. Sai Amna da sauran ma'aikata. Siyama kuwa da gidansu Amna ta wuce, mama ta tarbe ta, ta sa'a baba ma yana gida. Bayan sun gaisa ta ce, "Baba, wata magana ce take tafi da ni da kuma shawara." Baba ya ce, "Muna jin ki Siyama." Siyama ta ba su labarin yadda suka yi da Amna akan maganar aurenta da Faisal. Baba ya ce, "Na rasa dalilin yarinyar nan da ba ta ƙaunar aure." Siyama ta ce, "Ni abin da na fahimta baba, aljani ne ya auri Amna kawai. Shawara ku kai ta gidan malamai a nema mata magani shine kawai." Mama ta ce, "Tabbas yarinya kin yi nisan hankali, shi yasa ake son kawa irin ku ta gari. Haba, buri yayi kama da mutuncewar baba." Ya ce, "Insha Allah gobe za mu ɗauke ta mu tafi da ita ƙauyen mu can Sokoto. Mu nema mata magani. Dama jiya an yi mana albashi. Sai a fasa siyan komai mu tafi neman magani, Allah ya sa a dace kafin a yi auren Zuhura ita ma ta samu nata mijin. Mu haɗa a sha biki." Haka Siyama ta fito ta zo wajen aiki a makare. Ranar Amna bata san dalili ba, tana komawa gida ta ga baba da fara'a ya amsa sallamarta. Ta gaida shi ya amsa, mama ma haka. Amna da hankalinta bai kwanta ba, ta yi ta mamaki. Zuhura kuwa tana karasa miyar taushe. Mama ta ce, "Amna, sannu da aiki. Zauna na kawo miki abinci." Amna mamaki ne kama ta, sai bin take da kallo har ta ga an kawo mata abincin a flask wanda a baya ko rufe mata ba a yi bare wani flask. Ta kalli abincin, ta kalli mama ta ce, "Mama, ko dai maganin bera kuka samun za ku kashe ni?" Mama tana gyara ɗaurin zanin ta ce, "Haba Amna, kin taɓa ganin iyaye sun kashe 'yarsu?" Amna ta ce, "To na nawa kuma? Ba zan ci ba gaskiya wallahi, ina so na ƙara tsawon rai, ba na so na mutu yanzu, saboda haka ni ba zan ci ba, ko ruwan gidan nan ma wallahi ba zan sha ba." Babu irin lallaɓawar da lallashin Amna da iyayen ba su yi ba, amma ta ki cin abincin, ko ruwa ba ta sha ba. Baba ka kalle ta ya ce, "Ki shirya Amna, gobe za mu je ƙauye gaishe da 'yan uwana da abokan arzika." Amna ta ce, "Amma ba a faɗa min da wuri ba na shirya kayana." "Shikenan, Allah ya kai mu gobe, amma kafin mu tafi zan sanar wa oganmu saboda gudun matsala." "Ba damuwa Amna," cewar mama. Amna kwana ta bata ci komai ba duk da cewar ta ci abinci a wajen aikinsu.
Washe gari da wuri ta nufi gidan su Saratu ƙawarta. Saratu tana bacci har Amna ta shiga, aka yi mata sallama da maman Saratu ta mata bayanin za su yi tafiya. Hajiya ta ce ba ki da matsala Amna, amma kin san dai ba ki da kuɗin fashin da zaki ko a cikin albashinki za a cire na iya kwanakin da kika yi ba kya zuwa aiki, tunda kin san ba aikin gwamnati ba ne. Gwamnati ce ake cin banza, ni kuma ba gwamnati ba ce. Amna ta ce ba damuwa, amma Hajiya Amna ta ce ba damuwa. Hajiya ta ce to a dawo lafiya, ta miƙe tare da haurawa sama. Ita ma Amna ta miƙe ta tafi. Dama sun gama shiri, kaya kawai ta canja, wani lace ja mai adon golden. Mai ɗan kyau, riga da siket ta sa, takalminta na sallah da jaka duka golden. Zuhura kawai aka bari a gida saboda makaranta suna exam. Napep muka shiga zuwa tasha, daga can muka hau motar Sokoto. Tana ta addu'o'inta, sun daɗe suna tafiya amma sai kusan dare muka isa can ƙauyen. Su baba da mama duk sun gaji. Asalin gidan iyayen baba muka sauka ɓangaren baba. Ɗakuna biyu da ban ɗaki na bulan siminti wanda baba ne ya gina ya sumulmule ko ina da siminti. Idan mun je can muke sharewa mu zauna. Kowane ɗaki akwai leda tsakar ɗaki da katifa katuwa da kuma bedsheet, sai kwanukan cin abinci da tukwane har da risho ɗinsu. Komai na buƙata akwai daidai na talaka. Mutanen gidan suka karɓe mu da ke daga baban gidan a ɓangaren ƙanin baba wato kawu Ismail muka sauka. Sai da muka ci abinci muka huta sannan muka gyara ɓangaren baba ni da mama. Bedsheet ɗin yana wanke a cikin kayansu. Muka shimfiɗa saman katifun ɗakunan guda biyu. Wanka muka yi tare da yin sallar isha. Baba suna ƙofar gida shi da ƙaninsa da sauran dangi, su ma ɗakin su mata ne 'yan uwa aka taru ana hira sai ga baba da kawu Ismail. Ba tare da bata lokaci ba baba ya ce ki Amna taso mu je, ina maman taku take, taso mu tafi mu yi abin da ya kamo mu, ba daɗewa za mu yi ba. Hijab mai hannu Amna ta ɗaura saman riga da siket ɗinta na ja atamfa. Mama kuwa mayafi ta yafa tare da fitowa za su tafi. Baba ya kalli mama ya ce wannan tayani gantalin zaki saka, wato ba za ki daina yafawa ba ko? Har yanzu fa da sauranki baki gama expire ba. Dariya Amna ta yi tare da sunkuya da kanta ƙasa saboda faɗan baba da mama ya riga da ya bi jininsu. Mama ta ce kai wai kai kullum baka da magana sai ka takura mun, kai ka sani dai. Baba ya ce ya kamata ki daina narka ƙibar nan. Ke ba wani abinci kike samu mai gina jiki ba amma kullum hawa kike kamar ana buga miki iska. Mama ta ce ai sai ka fara rage taka ƙibar tukunna. Haka suka tafi suna ta cacar baki. Kawu Ismail kuwa faɗa yake ta yi wa Amna lalle ta fitar da mijin aure. Ya ce abokan haihuwarki daga mai yara huɗu sai mai yara biyar a nan ƙauyen. Ita Amna bata taɓa sanin mama da baba ba su suka haife ta ba. Ta san dai suna ɗan nuna mata bambanci tsakaninta da Zuhura. Haka dangin baba ta san su ma sun fi son Zuhura. Haka ma dangin mama. Sai wani gida da ake kai ta tun tana karama a cikin Sokoto City, wani mai kyau. Gidan mutanen Sudan ne, an ce wai 'yan uwansu ne su ma. Gidan wani malami suka je, malam mai almajirai. Bayan sun zauna Amna sai ta ji baba suna ta mishi bayani akan bata samu mijin aure ba. Kuma ko zancen aure aka yi wa Amna ba ta ƙauna. Malamin yana tuna goro ya ce asha aljani namijin dare ne wallahi take fama da shi. Mama ta ce buri yayi kama da mutum. Baki Amna ta buɗe tana kallon iyayen nata, malamin ya ce yanzu zan kwana 3 ba bacci ina wani aiki. Amma dole aikin nan kullum sai an yanka zakara guda uku har na kwana 3. Baba duk talaucinsa sai ya ce dama na samu wasu kuɗi. Nan take ya biya kuɗin zakaru tare da bawa malamin 10,000 kuɗin aiki, ya ce nan da kwana 3 ku dawo ku karɓi wata laya wacce za a soke ta a cikin gashin kanta. Fuska Amna ta fata kamar za ta saka kuka. A ce Allah bai kawo lokacin abu ba ce dole sai an yi. Suna fitowa kawo Ismail ya ce saura wajen malam ƙare aiki. Wannan malamin sanatoci layi suke yi a wajensa. Amna ta girgiza kai ta ce baba wallahi ba kyau. Wannan shirka ce, ba za a faɗa wa Allah buƙata ba sai malam. Baba ya kalle ta cikin duhun dare ya ce aiki aljanu gare ki sun aure ki, bai ma dace a saurare ki ba saboda ba cikin hayyacin ki kike ba. Yoka biye wa sakarai cewar mama.
Kawu Ismail ya ci gaba da cewa insha Allah kuma ana komawa za ta samu miji ita ma. Wannan malamin da suka je wajen sa rubutu yawa Amna a tafin hannu ya ce ta lashe. Ai magauta ne suka yi mata asiri kuma makwabtanku ne. Takaici ya sa Amna ta ce Allah ya tona muku asiri masu haɗa faɗa tsakanin musulmai. Rangwashi mama ta zuba wa Amna ta yi shiru. Lashe kawu ya furta yana zaro mata ido. Haka ba a saranta ba. Ta ce ya Allah na tuba, bana nufin kowa da sharri, sannan ta lashe su. Baba suna ganin aljanu ne ke hana ta sha. Haka suka je wajen wani malamin shi ma yayi nasa, sannan suka jira bayan kwana 3 suka karɓo duk wasu magunguna da aka haɗa suka dawo. Duk wani rubutu da magani da suka ba wa Amna kan ta yi amfani da su sai ta samu jikin katanga ta zubar. Babu wanda ya sani. Laya kuma haka ta soke ta da fina gashinta saboda kullum mama sai ta duba gashin. Dole ta soke a gashin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.